Dan malam yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kwanaki ka gani ina ta rashin lafiya.
Ban kaya, ban kaya.
Su dan malam ne suke jana wani guri inda suke yin shaye-shaye.
Ɗana Islamiyya zai ba za a kai makarantar allo ba.
To bara kamar yayi ta ya gama.
Tashi.
Kaina ne yake ciwo. Almajiri ne ni.
Almajiri mutum.
Yawwa dan malam, je ka siyo min wannan maganin nan da Allah, maganin mura nan.
Na mura?
Nan ba sai da mutanen masu kama ni.
Kawai biyu za ka bani, sauri nake.
Mai gidanmu ne ke nuna fifiko ni da abokin zamana saboda ni bana haihuwa. Shine sai aka ce na zo wajen malam, an riga da an wuce wajen.
Saboda yaranmu za su lalace ga shaye-shaye, har ta kai ta kawo yanzu almajirai ma shaye-shayen suke yi.
A ce wasu su ma tsallako daga wata ariyar su shigo nan su yi shaye-shaye salon su ɓata mana yaran unguwa.
Almajiri mutum.
Yawwa, na manta ban gaya wa Umma wannan saƙon ba.
To kai ma banda abunka da muka shiga gida, mai isa wai baka gaya mata ba?
Ƙawata, kin san me yake damuna?
Dan ni ma hakan ya taɓa faruwa a kaina.
Kin san fa in na samu ina kawo miki.
Wani dan almajiri na samu yake zuwa sayo. Wallahi yanzu na bashi kuɗin ya tafi sayo min, shiru bai zo ba.
Kwana biyu masu sa aka na fitowa gaba.